Biyo bayan wasu bayanan sirri da ta samu, Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta cafke wasu matasa 'yan daudu da ke aikata baɗala a unguwar Zoo Road. Mataimakin kwamandan hukumar Sheikh Mujahid Aminuddin ne ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai, inda ya ce bayan samun ƙorafe-ƙorafen jama'a, sun samu nasarar cafke guda bakwai daga cikinsu, har da waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba. A cewarsa, dukkaninsu ƙananan yara ne, domin mafi girma a cikinsu shi ne mai shekara 23, sannan sun kama wani a cikin babur mai ƙafa uku suna aikata baɗala da wata yarinya, kuma duka sun haɗa su za su miƙa su zuwa kotu domin su karɓi hukunci.
Yau alhamdulillah, bacin ƙorafe-ƙorafen da muka ci gaba da samu na cewa a Zoo Road akwai wani wajen da 'yan daudu suke zama suna yin wani abu kamar good evening. Allah ya ba mu sa'a muka je muka tattaro su gaba ɗaya muka taho da su. Mun kama wajen mutum bakwai, wasu 'yan Kano ne, wasu 'yan Bauchi ne, wasu 'yan Kogi, wanda da abin takaicin wanda ya fi kowa girma a cikin su ma bai wuce shekara 23 ba, amma mun tattaro su wajen su guda bakwai ɗin. Sannan akwai wanda muka kama shi a ɗaya sahu da wata yarinya suna abin da bai kamata ba. Akwai wata yarinya wacce muka kama ta muka mai da ita Sokoto, shine kuma ta dawo tana masha'a, wanda alhamdulillah idan mun tattara su wajen su guda 10, wanda gobe bacin mun gama bincike za mu tura su wajen Manta Sabo.
Mujahid Aminuddin ya buƙaci al'umma da idan sun ga wani waje da irin haka ke faruwa, su gaggauta sanar da hukumar ta Hisba domin ta ɗauki matakin da ya dace. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.